A jiya Lahadi, Allah ya ɗauki jarumar Kannywood, Fatima Sa'id Yakasai, wanda aka fi sani da Bintu, a cikin shiri mai dogon zango na Daɗin Kowa na tashar talabijin ta Arewa 24. Matashiyar jarumar mai kimanin shekara 25 a duniya ta rasu da misalin ƙarfe 2 na rana bayan fama da doguwar jinya da ta yi. An yi jana'izarta a unguwar Gunduwawa da ke Kano. A social media kuwa, kama daga abokan aikinta da ma masoyanta sai jimamin rashinta ake. Wasu da suka yi mu'amala da jarumar kafin rasuwarta sun tabbatar da halayen jarumar na gari ne, inda ba ta da matsala da kowa da kuma son zaman lafiya da faram-faram da mutane. Allah ya mata rahama ya sa ta huta. Amin.
To dan bakin ciki G Fresh Alamin, na ganka, na ga bidiyon ka, na ji abin da kake faɗa. So na gano ka ba komai ba ne, bakin ciki kake yi. Watan kaga sai ya da Sadiya Haruna ta je maka ta mun addu'a, kai bata ma ba, shine ka bullo ta nan kace ban iya waƙa ba, ni ne ma na bata wakan ne to Germany. So ai jama'a dai suna ji yau, ai jama'a ba mahaukata ba ne ba, sun san me suke yi. G Fresh, yau na dai ƙoƙari sai da Sadiya ta mun addu'a a maka, kai bata ma ba.
Na ba da 24 hours a kamo Cizo One Germany saboda shi ne ya ɓata waƙar Niger to Germany, ya dallata waƙar. Yawwa, waƙa fa kai, hip hop fa ba hauka ba ne ba fa. Rap ba hauka ba ne ba fa. Na tsaya na faɗaɗa bincike, na ga babu wanda ya ɓata waƙar nan da Bello Sisco ya wallafe ta Niger to Germany irin Cizo One Germany. Sai kawai haka yake da baki. Sai haka yake da baki, sai ka ci wani tsohon maye mai faru. Wai a cikin lyrics ɗinsa wai har da gudun fanfalaki. Na ce mai faru? Me kawo gudun fanfalaki kuma cikin hip hop rap music?